Akwai wani abokinmu ana ce mishi Hamisu Fir'auna. Eh, yanzu haka idan ya kalli wannan kaset ɗin ya sani. Wallahi malam, tun muna yara Allah ya mushi wata baiwa, tun ana yin fitilar kwai. Kun san fitilar mu da ake sawa kalanzir ko? To ba wani sa'in zaka ga kwari sun yi jerin gwano suna tafiya a bango, wa'innan na tafiya, wa'innan na tafiya ba. To shi tun muna ƙanana haka zai ibi kalanzir sai ya zuba musu gaba ɗaya, sai ya kyasta a shana. In suna ƙas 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 sai ka ga yana ta dariya, yana jin daɗi, ya kashe rai. To tun muna yara aka sa mishi suna Fir'auna. To akwai wani abokinmu shi ma tare muka taso, muna kiran shi Mahadi mai dogon zamani. Tun muna yara ba ana tara kuɗin takarda ba, in an sha minti ba ana tara shi mu ce shine kuɗi ba. To shi tun muna yara sai tara kwali 10 na wannan kuɗin minti ɗin. To duk Alhamis da Juma'a in ba makaranta ka zai zo ya zauna akan kujera shi kadai, mu kuma mu ne matsiyata talakawa, mu zo mu zauna a dinga iba ana bamu. Shi ma abin ya bi shi, yanzu duk cikinmu ba mai kuɗinsa. To ni kuma dama duk inda kaga an zana bango da rubutu kar ka tambayi kowa. In dai ban samu chalk a makaranta ba, to in Allah yadda sai na ɗauki gawayi. To ni kuma ashe a nan nawa rabon yake. To wata rana ina zaune kawai sai na ga invitation na aure, an aiko min da gayyata. Iyalan Alhaji wane da iyalan Alhaji wane za su aurar da 'ya'yansu wane. Kawai ƙasa sai na ga an rubuta Hamisu Fir'auna. Na ce wallahi wannan ɗaura auren sai na ji, domin akwai darussa a cikinsa. Wato malam, Allah Allah ne. Muka tafi ɗaura aurensa, ga mutanen shi sun zo da karnuka da takubba da masu. Ka san kullu ya amalu ala shakilati, ko duk kowane mutum da ka gani akwai mutanensa. In kana shan wiwi, in ka zo ya mai, ba wai sai ka tsaya tambayin ina ne yan wiwi suke ba. Akwai wanda da kun haɗu kawai ba baya ɗan hannu ne, ba sai ka tambayi kowa ba. Jama'a, tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ikon Allah, shi ma Mahadi mai dogon zamani ya zo ɗaura auren. Shi ma ya taho da mota lafiyayya bala. Muka taho, aka yi ta mamaki, ya za a ce mun zo ɗaura auren Fir'auna? Shi kuma wancan attajirin ya za a yi a ce ya zo ɗaura auren Fir'auna? An gama ɗaura aure, kawai ya zara takobinsa ya ce Allah ka mun komai. Kawai ya mai da takobinsa ya ce alhamdulillah, bukatarsa ta biya. Masu kallonsa mutumin banza, in ya je neman aure a hana shi. To ga abokansa nan sun zo. Wallahi sirkinsa ya ce yana daga cikin abin da ya ƙara mai natsuwa da auren, ganin zuwan mu ɗaura auren. Shi ya san akwai abin da Allah ya shirya, kuma ina da yaƙini har yanzu yana tare da matarsa, ba samu matsala ba. Ka san irinsu akwai riƙon aure. To ka zamto mai baiwa ‘yan uwa kariya. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusal, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya musu umarni su sadar na zumunci. Akwai wani ɗan uwana a ƙauye yake, duk sanda zan tafi ƙauyenmu, wato ƙauyen mahaifina, sai ya samu wani abin alkhairi ya mun. Shi mutum ne mai alkhairi. Sai nake ce mishi, to yaushe za ka zo Kaduna ne? Ya ce Allah, shi kawai na gama kai shi Maka tunda zai zo Kaduna. Ya ce ya rantse min da Allah ko Kano bai taba zuwa ba. Kaduna binni fa, na ce mishi binni. Haka ya dinga ba da labari zai zo birni. Kaga shi matsalar shi fa ba Maka ma yake so ka kai shi ba. Shi ya ma dan shigo birni ya ga 'yan birni, shi tashin larurar kenan. Aiko ya san ya zo birni.
Na ɗaukai muka ta yawo malam, inda ake sai da daɗi mu je, inda nake da hali in siya, inda ban da hali in ce to nan yafi ƙarfin mu, amma dai ka ɗan ka ganin ma'ida. Haka ake yi. Ku dinga sadar da zumunci ga 'yan uwanku. Annabi Muhammad ya ce duk wanda yake so Allah ya shimfiɗa masa arziki, Allah ya tsawaita rayuwarsa, annabi ya ce falyasil rahimahu, ya dinga sadar da zumuncinsa. Shi yasa Khalifa Umar bin Abdul Aziz yake cewa la tu'akhayinna bi qati'i rahim, kar ku yan uwantaka da mai yanke zumunci, fa inni wajadtuhu mal'unun fi suratayn. Naga wuri biyu da Allah ya tsine wa mai yanke zumunci. Yanzu kuna kallo yadda aka zo aka dasa fanka, aka je aka ɗauko wannan ɗan abin sanyin, alhali ga fankoki a sama, ga AC na sama, ga na ƙasa. Wallahi.